إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna yammaci na ranar Laraba, 2 ga Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442, wanda ya daidai da 14 ga watan huɗu, miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam shekara ta 2021. Ɗan uwa al'ummar musulmi, ga mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin da aka raɗa ma sunan marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a nan cikin garin Rigacikun. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Wayannan iyaye masu albarka waɗanda suka koya mana wannan aiki, marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, marigayi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wayannan iyaye masu albarka, muna addu'a Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya musu rahama. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, da sauran abokan aikinsa da ke taimaka masa a dukkan fagagen gaba ɗaya, muna fata Allah ya masu jagora da mu baki ɗaya. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, za mu tashi ne a farkon Suratu Yunus. Farkon Suratu Yunus. Galiban ina yin tafsiri ne da littafin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, rubutun tafsirin marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Amma kuma sau da yawa idan na ga ƙarin haske a wasu littattafan tafsiri, to nikan ɗauko abin da suka faɗi domin karatun namu ya tafi a zamanance. Ita Suratu Yunus wa hiya Makkiya, wato a Makka aka saukar da ita. Wa ayatuha 109 aw 10, ayoyinta 109 ne ko kuma 110. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da surar take karantar da mu, aljadalu haula masail al-aqida, wato jayayya ko debate, dialogue, a tattauna abubuwa akan matsalar abin da ya shafi aƙida. Domin addinin musulunci ba ingantacciyar aƙida kamar gini ne ba foundation. Idan kai gini ba ka yi foundation ba, to ƙarshe in ba Allah ya kiyaye ba, ginin faɗuwa zai. To haka musulunci musulmi in babu abin nan aƙida ingantacciya, Wadda yake ta riko da littafin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to in ba Allah ya kiyaye ba, cikin halaka za a tafi. Saboda haka fatuhaddithu sura bi isbat infiradillahi ta'ala bil uluhiyya. Don haka surar tana magana ne akan tabbatar da kaɗaitakar Allah mai girma da ɗaukaka wajen uluhiyyar shi, bidalala, kuma tare da hujjoji da dalilai daga Alƙur'ani da hadisi, kuma a nuna mana annahu khaliqul alam, Allah shine mahaliccin halittu baki ɗaya, wa mudabbirahu, kuma Allah mai girma da ɗaukaka shi yake tadabburin duk waɗannan abubuwa. Kuma wa zakarat atharu qudratihi wa rahmatihi, kuma surar ta ambaci gurabun ikon Allah mai girma da ɗaukaka da rahamarsa. Wa ma fil kawn min barahin ala azmati, sannan kuma da abin da yake cikin kaun, wato sararin samaniya gaba ɗaya, akan ikon da Allah yake da shi da ɗaukakarsa. Wa zalika ila ibtali an yakuna lillahi shuraka fi ilahiyati. Kuma aya tana nuna mana duk wani wanda yake da'awar Allah yana da abokin tarayya wajen ayyukan da yake yi, to yayi kuskure, yayi ƙarya. Allah bayi da abokin tarayya. Wa tahaddathat as-sura an at-tawjih ila ayati Allah ta'ala al-kauniyya. Kuma ita surar tana fiskantar da mu zuwa ga ayoyin Allah mai girma da ɗaukaka alkauniya, wato wa'inda yake Allah ya halitta ko ya farar, wa ila sunanillah fil ardi, kuma tana luratar da mu yanda sunnar Allah take akan ƙasa, fi ihlaki zalimina, yanda Allah yake halakar da azzalimai, wa nusratil mu'minina, da yanda Allah yake taimakon muminai, fi ihlaki zalimina, wajen halakar da azzalimai, mahama kana qudratihim, duk yanda suke da ainihin kudura da ƙarfin iko, a wasul danihim, da yanda suke da ƙarfin iko, wa nufuzihim fil ardi, da yanda suke takawa ɗaiɗai suna yin abin da suka ga dama akan ƙasa. To duk da haka dai Allah mai girma da ɗaukaka, ran da duk ya tashi karya su, ɗan ƙanƙanin lokaci zai karya su. Wa nusratul muminin, kuma Allah shine mai taimakon muminai, mahama kana du'afihim wa ajazihim, duk yanda suke da rauni ko kuma ba sa iyawa, Allah ne mai girma da ɗaukaka zai iya masu da iyawashi. Kamar yadda Allah ya ce wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, ma'ana ku ne maɗaukaka matuƙar kun kasance mumine. Wal iza, kuma ita surar tana karantar da mu wa'azi bil qurunil madiya, na karnoni da suka wuce da yawa, wa masairuha, da kuma yanda suka kasance. Fa zakarat fi zalika qissata Nuh, saboda haka surar sai ta ambata mana kissa Annabi Nuhu ma a qaumihi, tare da mutanen shi, wa qissata Musa ma a Fir'aun, kuma ta ambata mana kissa Annabi Musa da Fir'auna, wa zakarat qissata nabiyillahi Yunus, kuma ta ambata mana kissar annabin Allah Yunus alaihi salam, liyatta'iza biha man yatta'iz, domin mai wa'astuwa ya wa'astu da abin da surar take karantarwa. Wa katamat as-sura al-karima bi amrin Rasul sallallahu alaihi wa sallam bil istimsak bi shari'ati llahi was sabri am ala ma yalqa min al-adha fi sabilillah. Sannan kuma sai surar ta cike ƙarshenta, ta rufe ƙarshen surar Da umarnin da Allah ya baiwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan ya riko bi shari'atillahi, da shari'ar Allah, wa sabar ala ma abin nan ma yalqa min al'aza, kuma ya yi haƙuri da abin da yake haɗuwa da shi na cutarwa fi sabilillah. Wa anna Allah sayahkumu bainahu wa baina ma'anidihi, kuma da sannu Allah zai yi hukunci tsakanin shi da waɗanda suke cutar da shi ko suke ƙuntata mashi akan isar da wannan saƙo na Allah mai girma da ɗaukaka. Na fata mun fahimci wannan. Wato wannan shine abin da sura ɗin ta ƙunsa. A littafin da yake hannuna ya ce summiyat hazihi sura alkarima surata Yunus. An raɗawa wannan sura suna suratu Yunus li'annaha infaradat bi dhikri qissata Yunus, domin ta kaɗaitu da ambatan ƙissar Annabi Yunus, iz domin innahum amanu ba'ad, su mutanen Annabi Yunus da can ga yanda suke, amma daga baya suka yi imani. An tawa'adahum rasuluhum binuzulil azab, domin manzonsu da aka aiko Annabi Yunus ya yi masu alkawarin narkon azabar da za ta sauka in ba su yi imani da Allah ba. Fa afallahu anhum lamma amanu, sai Allah ya masu afuwa a lokacin da suka yi imani. Wa zalika fi qaulihi ta'ala, wannan kuwa mun gano haka ne daga zancen Allah mai girma da ɗaukaka da yake cewa falaula kanat qarya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Falaula kanat qaryatun amanat, wai ba dan wannan alƙarya ta yi imani da Allah mai girma da ɗaukaka ba, fa nafa'aha imanuha, imanin ta ya amfane ta, da mun azabtar da ita. Illa qaumu Yunus, sai mutanen Annabi Yunus alaihi salam, lamma amanu, lokacin da suka yi imani, kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya, sai muka yaye masu azabar wulakanci a nan cikin rayuwar duniya, wa matta'anahum ilahi, kuma muka jiyar da su daɗi zuwa wani lokaci. Wa tilka alkhususiyya hiya karama li Yunus alaihi salam, wannan wata hususiyya ce da girmamawa ga Annabi Yunus alaihi salam. Wa warada atharu zikiru tasmiyatuha بهذا الاسم في كلام بعض الصحابة والتابعين، منها ما ذكره السيودي. Saboda haka wannan sura da aka rada mata suratu Yunus, to akwai dalilai da hujjoji, wasu ma hujjojin daga sahabbai, cewa sunan surar suratu Yunus don wa'innan dala'il din. To bari mu shiga cikin sura. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun fara wannan suna a sura da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da shi muka fara Surar. Duk abin da za ka yi ana so ka fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bismillah. Alif, Lam, Ra. Wa'innan haruffa muqadda'a, alifun lam ra. Ko inda Allah ya ce a suratul Baqara,
ألف لام ميم.
Ko abin da Allah ya fara da shi a suratul Qalam,
نون.
Ko abin da Allah ya fara da shi a suratu Maryam,
كاف ها يا عين صاد.
Ko abin da Allah ya fara da shi a suratu Ali Imran,
ألف لام ميم.
Ko abin da Allah ya fara da shi a suratu Qaf,
قاف.
Ko abin da Allah ya fara da shi a suratu Sad,
صاد.
To duk irin wa'innan haruffa muqadda'a, huruful hija'iyya. Kai malamin tafsiri in ka zo, in kana son zaman lafiya, ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shi ya san abin da yake nufi da kawo su. To amma in aka yi abbreviation sunaye kamar haka, baka iya gano hakikan ma'anarsu. Ko kuwa idan na ce MHH, me nake nufi? MHH me kenan? Na? Malam Habibu hayin na iya. Ko? To amma kaga duk gaba ɗaya kun yadda da na ce MHH, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Haka nan idan na ce SYMR, me kenan? Na? To kuma wani in ya ga dama in ya zo sai ya ce Sale Muhammad Rigasa. Ai abin da ake so a koyar da kai, wa'innan haruffan ɗaiɗaiku da aka kawo, kawai in ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, to ka zauna lafiya. Mun gane wannan ko? To bayan Allah mai girma da ɗaukaka ya ambata mana wa'innan haruffa cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika li'annahu lam yarid fi tawiluha shay'un sarihun min alkitabi aw sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, domin babu wata bayyanannar aya da ta zo ta bayyana abin da ake nufi da su, babu wani hadisi da ya zo ya bayyana abin da ake nufi da su. Akwai wani malamin tafsiri da na ga ya ce alif lam ra, ya ce ana Allahu ara, wato ni ne Allah, ina ganin abin da kuke aikatawa. To amma dai kawai da an ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, shikenan an zauna lafiya, babu wani damuwa akan wa'innan abubuwa. Wa taqaddama al-kalamu ala al-huruf al-muqadda'a min awwal suratul Baqara. Ai irin wa'innan haruffan sun gudana a suratul Baqara da sauran surorin da muka ambata. Faraje in shi'ita tawassu'an, in kana son yalwataccen bayani, koma cikin manya-manyan littattafan tafsiri kaga abin da suke nufi. Amma abin da ake so mu fahimta ko mu koya, tilka ayatul kitab ko Alhakim.
الحكيم.
Waɗannan ayoyi duk da an yi ishara da tilka kamar abun na can nesa, Tilka ayatul kitabil Hakim, waɗannan ayoyin Alƙur'ani ne wanda yake gwani shi Alƙur'ani. Ayoyi ne na Alƙur'ani wanda yake shi Alƙur'ani littafi ne wanda yake gwani gagara koyo. Babu wani mutumin da ya isa ya tsaro kwatankwacin abin da Alƙur'ani mai girma ya ƙunsa, ba wannan mutumi. Duk iya karatun shi, duk yawan ilimin shi. Amiral Muminina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya yi bayani inda ya koro bayanin abin da Alƙur'ani mai girma ya ƙunsa, cewa Alƙur'ani mai girma littafin Allah ne wanda yake la ya'tihi al-batilu.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Shi Alƙur'ani la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Barna ba ta iya shigo ma Alƙur'ani ta gaban shi, barna ba ta iya shigo ma Alƙur'ani ta bayan shi, domin shi Alƙur'ani katangagge ne, tsararre ne, min rabbil Min hakimin hamid, daga ainihin Allah gwanin nan wanda yake godadde.
من حكيم حميد.
Shi ya ma daɗe da gode ma kanshi tun kafin ka gode mashi. Kaga matsayin Alƙur'ani mai girma kenan. Bayan haka Allah ya faɗi a wani gurin ya ce wa nunazzilu min alƙur'ani.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Allah ya ce wa nunazzilu min alƙur'ani, kuma muna sassaukarwa daga Alƙur'ani, ma huwa Shifa'un, abin da yake shifa'un waraka, shifa'un waraka, da me kuma?
شفاء. ورحمة للمؤمنين.
Wa rahmatun Lilmuminin. Kuma shi Alƙur'ani a rahama ne ga wa'inda yake muminai. Bari in ba ku wani magani kyauta. Kuna son maganin ciwon ido kyauta fi sabilillahi? To ku riƙa buɗe Alƙur'ani kuna karantawa. Ina fata mun fahimci wannan. Akwai bambanci tsakanin idan da ke karatun Alƙur'ani da idan da baya karanta Alƙur'ani. Lafiyarsu da nagartarsu ba ɗaya take ba. Saboda haka idan kuna so idan ku yayi ƙarko, to ku riƙa buɗe littafin Alƙur'ani kuna karantawa. In Allah ya so ya yadda za ku mutu da ganin ku. A ƙara muku wata fa'idar. To in kuna so gaɓoɓinku su dawwama cikin lafiya, to ku riƙa tashi kuna ƙiyamun laili da daddare. Duk mutumin da yake miƙewa yana ƙiyamun laili cikin dare, wallahi gaɓoɓin shi za su zauna lafiya, zai samu lafiya. Ko da kana gudu, ka je kana motsa jiki, kana exercise, to wanda yake yin nafilolin nan da daddare, to sai ya fi ka lafiya da ƙarfin gaɓoɓi. Saboda haka Alƙur'ani waraka ne. Kuma Alƙur'anin nan da kuke gani wanda yake gaba gare mu, wanda di ya kau da kai daga Alƙur'ani to zai samu rayuwa mai kunci. Alaramma ya san ayar.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Na'am.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Na'am.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya ce waman a'rada an zikiri, kaga wanda duk ya kauda kai daga alqur'anin nan nawa, azzikiru a nan alqur'an, wanda duk ya kauda kai daga alqur'ani, fa inna lahu ma'ishatan danka, to yana da wata irin rayuwa mai kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, kuma idan alkiyama ta tsayu za mu tashi da shi makaho. Zai laluba ya laluba ya je gaban Allah ya ce rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira, ya Allah dan me ka tayar da ni makaho alhali a duniya ina gani? Kala, sai Allah ya ce mashi kazalika atatka ayatuna, ai kai ma haka ayoyinmu suka zo maka, fa nasitaha, kai watsi da su ka bar su, wa kazalika al-yawma tunsa. To shi yasa yau kai ma a yau muka yi watsi da kai. Ba wai Allah ya manta da shi bai, ba zai gano shi ba, aka fita harkar shi. Saboda haka alƙur'ani mai girma, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nan gaba satakunu fitina, za a samu fitina a doron ƙasar nan. Qultu famal makharaj minha ya Rasulallah, to menene mafitar wannan fitina ya manzon Allah? Qala kitabullah. Idan kuna neman mafita akan wa'innan fitinu da za su faru, to ku koma ku riƙe littafin Allah, alƙur'ani mai girma. Fihi naba'u ma qablakum, a cikin alƙur'ani akwai labarin abin da yake kafin ku, wa khabaru ma ba'dakum, kuma akwai labarin abin da yake bayan ku, wa hukumu ma bainakum, a cikin alƙur'ani akwai hukuncin abin da ke gudana tsakaninku. Huwal faslu, alƙur'ani shine magana daki daki, filla filla, laisa bil hazl. Alƙur'ani ba rikitacciyar magana bace ya mutsatsiya. Man tarakahu min jabbarin, wanda duk ya ba alƙur'ani saboda yana ganin shi wane ne, mai mulki ne, mai ƙarfi ne, kasama hulla, wallahi sai Allah ya karya shi. Waman ibtagal huda fi ghairihi, wanda duk ya nemi shiriya ba da alƙur'ani ba, adallahu Allah, Allah ya batar da shi. Wa huwa hablullahi almatin, alqur'ani shine igiya Allah mai kwari. Wa huwa zikrul Hakim, shine ambato wanda yake gwani. Wa huwa siratul mustaqim, shine miƙaƙƙiyar hanya. Wa huwa allazi la tazigu bihi alahwa, shine wanda san zuciyar mutane bai iya karkatar da alqur'ani mai girma. Wala taltabisu bihi alsun, yawan karanta shi akan harsuna yau da kullum baya tsofar da alqur'ani. Wala yakhliqu ala kasratir radd, kuma baya tsufa saboda yawan maimaitawa. Wala tanqadi ajaibuhu, kuma abubuwan alqur'ani na mamaki ba su karewa. Man qala bihi sadaqa, wanda duk ya zo yin magana sai kafa hujja da alqur'ani yayi gaskiya. Waman amila bihi ujira, wanda duk ya zo yin aiki yayi aiki da alqur'ani ya samu lada. Waman hakama bihi adala, wanda duk ya zo yin hukunci yayi da alqur'ani yayi adalci. Waman da'a ilaihi hudiya ila siratin mustaqim, wanda duk ya kira zuwa ga alqur'ani ya shirye zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya. Saboda haka alƙur'ani mai girma shine hablullahi almati, igiyar Allah wacce take mai ƙwari. Don haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, fiyayyanku Shine wanda ya koyi karatun Alƙur'ani kuma ya karantar da shi. Hadisi ya inganta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah yana da mutanen gidan shi. Wato kamar a ce su wane family ɗin wane ne, su wane family ɗin wane ne, su wane family ɗin wane ne. To su wane ne family ɗin Allah? Ahlul Qur'ani hum ahlullah. Masu karatun Alƙur'ani su ne mutanen gidan Allah mai girma da ɗaukaka. In kana so ka ga wanda yake magana da Allah baki da baki, to in ka samu wanda yake karatun Alƙur'ani shikenan. Kuma idan da za a raba gari tsakanin mutane biyu, wannan ya zauna duk wata addu'a da ya sani ta alkhairi ya lalubo ta, ya zauna yana ta addu'a, wannan kuma ya zauna yana karatun Alƙur'ani, to shi mai karatun Alƙur'ani da abin da ya roƙa da abin da ma bai roƙi Allah ba, duka Allah zai bashi. Saboda haka wa'innan harufa muqatta'a da kuka ji an kawo, duka an kawo su ne don a nuna mana buwaya ta Alƙur'ani mai girma. Allah sarki. Wani malami ya lalubo mun wata tsohuwar ajiya da aka samu ta Muhammadu Bello, ɗan sarkin musulmi. Mun gane wannan ko? A wa'innan iyaye guda biyu masu albarka, Shehu Usman ɗan Fodiyo da ainihin Abdullahi Gwandu, ƙanin shi kenan. To akwai ɗansu Muhammadu Bello. A irin wannan riko da Alƙur'ani da ake so mu yi, sai ce hazihi wasiyatu waliduna Abdullahi bin Fodiyo. Wannan ita ce wasiyar mahaifinmu Abdullahi bin Fodiyo, wanda ya mana wasiya da abubuwa guda bakwai. Al'awwal, al'ittifaqu bila takhalluf. Kullum mu riƙa haɗa kai, kada mu riƙa saɓani. Mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu riƙe juna, kada kullum mu riƙa yi ma juna cakulkuli. Wannan ya tsunkulu wannan, wancan ya aibanta wancan, wancan ya kwaso mummunan magana ya watsa ma wancan. Farko farkon haɗuwar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, duk ran da na hau munbari sai in ce komai ɗacin haɗuwa to ya fi zaƙin rabuwa. Duk ɗacin da za a ji in an dunkule an haɗu guri guda, to a yi haƙuri da ɗacin, ya fi zaƙin rabuwa. Duk lokacin da musulmi suka yage kansu suka koma gefe, kai in kana nesa kana tsammanin daɗi suke ji, su sun san wahalar da suke sha. Su suka san abin da suke ji a jikinsu. Domin za ka ga ba abin da za su tsinana, ba abin da za su iya yi. Domin a haɗuwa a nan albarka take, a nan alkhairi yake, akwai a nan ni'ima take, duk wani abu na alkhairi a nan yake. Ya ce na biyu, ittiba'us sunna bi Allah nattabi, wato mu zo mu bi sunna, kada mu zo mu zamanto muna bin khurafat, muna bin hanyoyi marasa kyau wa'inda yake Allah bai ce mu bi su ba, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce mu bi ba. Ya ce kada mu bi wasu ɗuruk al'adat. Ya ce wannan shine abu na biyu da Shehu Ɗan Fodiyo ya mana wasiya a kan shi. Na uku, ɗalabul ilm bi Allah nudayya almadaris, mu dukufa wajen neman ilimi, kada mu wulaƙanta makarantu.
Kada mu wulakanta karatu, kuma kada mu wulakanta makarantu. Mu gyara makaratunmu, mu tsunduma, mu ci gaba da neman ilimi. Duk yawan iliminka, to ci gaba da neman ilimi. Na hudu, hifizu ma wajanna min alquran, mu haddace abinda muka samu na Alqur'ani. Karka yadda kana musulmi mumini a bincika cikinka babu komai na Alqur'ani mai girma. A wani hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk cikin da aka laluba aka bincika ba hadda komai na Alƙur'ani, to kamar gida ne kango rusasshe. Kai kana musulmi ba komai a cikinka sai waƙoƙi. Haba da Allah, yanzu wata mata kwanaki ta zo za ta mutu, a wayarta ba komai sai waƙoƙin Indiya. Mijin ya yi mata nasiha, ya yi gargaɗi ta bari, taƙi. Tana kan gadon asibiti, wanda yake kusa da ita yana yawan maimaita, tana yawan maimaita mata la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ita kuma duk sanda aka maimaita sai ta ce hoti ho, a'udhu billahi, hoti ho, wallahi da hoti ho ta cika. Eh, ta tasirantu akan waƙar, kuma akan wannan ta mutu akan shi. To kana musulmi a wayi gari ba komai a cikin cikinka sai waƙe-waƙe. Amma in an ce waƙe-waƙe, akwai waƙoƙi na musulunci. Yanzu Abdullahi Gwandu da na ambata ya yi wani waƙe da Hausa, yana cewa hadisi da ƙur'an kuna ji zumaina, da ijma'u wallahi ɗai abukina, da dubansu kullun dare inda rana, idan na ga littattafi in yi murna, suna gwada mai san shi suna tasa. Wannan ai kaga ba za a ce akwai laifi ba ciki ko? Yana cewa hadisi da ƙur'an kuna ji zumaina. Alhaji Abdullahi, me zumaina? ‘Yan uwana, a language na Sakkwatanci, ‘yan uwana shine ma'anar zumaina. Hadisi da ƙur'an kuna ji zumaina, da hadisi da ƙur'an kuna ji zumaina, da ijma'u wallahi ɗai abukina, ijma'in malamai, da duban su kullun dare inda rana, su yake bincikawa ko da wani lokaci. Da duban su kullun dare inda rana, idan na ga littattafi in yi murna, suna daɗa mai san shi suna tasa. To kaga irin wannan babu laifi. Yace na biyar, al'iqama bi amril masajid, a kula da al'amarin masallatai, domin masallatai su ne rabiɗa, wato shine gurin da za a haɗe kan al'ummar musulmi gaba ɗaya. Idan unguwa ba su da masallaci, musamman irin manya-manyan gidajen nan na zamani da ake kira GRA, kowa ya yi gidan shi ya sa katon gate, ya kawo mai gadi ya aje, ya kawo kare ya aje, ya rubuta "Beware of the dog", ka yi hankali da kare. To irin wannan gidajen, in babu masallaci a unguwar, wani makwabcin sai ya wata ɗaya bai ga makwabcin shi ba. Kowa yana yo kwana ya zo ƙofar gidan shi kawai, in yi hon ana buɗe mai ƙofar shi, in ya shiga aka rufe, sai kuma gobe in zai tafi hidimar shi ana buɗewa ya fito ya tafi hidimar shi. To amma in akwai masallatai a irin wa'innan guraren, sai ka ga nan al'ummar musulmi suke taruwa suna tattauna abubuwan da ya shafe su. Na shida, al'iƙama bi amril jihad. Musulmi kada su yi sako-sako akan al'amarin jihadi.
Ha antum haula'i.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا.
Ha antum haula'i tuhibbunahum.
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا.
In suna mitin fa.
وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم.
Masha Allah.
إن الله عليم بذات الصدور.
Allah ya ce ga ku ya ku waɗannan musulmi, ‘yan ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ko? Allah ya ji kan Malam Aminu Kano, ya ce ya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, amma kowa san gidan uban shi. Tuhibbunahum wala yuhibbunakum, tuhibbunahum wala yuhibbunakum, tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Ku kuna son su amma su ba sa ƙaunar ku. Ku kuna son su amma su ba sa ƙaunar ku. Wa idza laqukum wa tu'minuna bil kitabi kullihi, kuma ku kun yi imani da littafin Alqur'ani duka.
وتؤمنون بالكتاب
Wa idza laqukum qalu amanna. In suka haɗu da ku a wajen taron siyasa ko a ma'aikatar gwamnati ko a wasu gurare, qalu amanna, sai ai alhamdulillah, ai muna jin daɗin zama da ku, ai wato Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, muna zaune lafiya, ba ma kuntata ma juna. Wa iza khalau, amma in suka kaɗaita, suka keɓantu, addu alaikum al'anamila min al-ghaizi, sai su ciji ɗan yatsa akan ku saboda haushi da fuci, ce ai da ba kowa daga nisan shi da na sare mai wuya. Allah ya ce kul mutu bi gaizukum, ku mutu dan haushinku. Nan ana nuna musulmi kullum kada su yi sako-sako da al'amarin jihadi. Na bakwai, Allah nunazi'a ahadan fi amrin duniya, kada mu zo muna jayayya da juna kan al'amarin duniya haka kawai. Ɗabi'ar da malamai suka ɗauko kenan yau. In ka ji malamai sun keɓantu a wani guri ana faɗa, ana zage-zage, wallahi ba kan bambancin fassara ba ne, kan abin duniya ne. Kan abin duniya ne. Da wata magana zan faɗi, to kada wanda abin ya shafa ya ji. Kan abin duniya ne. To wannan shine na bakwai, Allah nunazi a ahadan fi amrin duniya bi an natruka lahu, mu ban mai duniyan mana je ci gaba da yi. Sai Muhammad Bello ya ce haza ma fahimna fasami'ina wa qabilna wala haula wala quwwata illa billah. Yace wannan shine abinda muka fahimta daga wannan wasiya, kuma abinda muka ji kuma muka karɓa, ba wani wayau ko ƙarfi sai abinda Allah mai girma da ɗaukaka ya yi umarni. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka Allah mai girma da ɗaukaka ya ce tilka ayatul kitabil hakim, waɗannan ayoyi na littafin Alƙur'ani ne wanda yake gwanin littafi, gagara koyo, babu wani mutumin da ya isa ya ce zai iya bayyanar da ko zai iya rubuta wani abu wanda ya kama da Alƙur'ani ba shi. Ai Allah ya gaya mana wala inijtama'atul
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Na'am. Duk gaba ɗayan halittun duniya, mutane da aljanu da mala'iku ma gaba ɗaya haɗa hadda su, idan da za su yi conference hall su taru guri guda, ala an yi atu bi misli hadhal qur'an, akan suna so su zo da misalin wannan alqur'anin, La ya'tuna bimislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Wallahi ba za su iya zuwa da misalin Alqur'ani ba, ko da wannan yana taimaka ma wannan, wannan ya taimaki wannan, wannan ya taimaki wannan. To bayan an yi ma Alƙur'ani kirari, sai Allah ya ce akana linnasi.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Allah ya ce akana linnasi ajaban, wai yanzu nan har akwai wani abin ban mamaki ga mutane, akwai abin ban mamaki ga mutane, an auhaina ila rajulin minhum, saboda mun yi wahayi zuwa ga mutum daga cikinsu. Wane ne wannan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu mutane mamaki suke yi, mun zaɓi mutum daga cikinsu, mun aiko shi ya zama manzo, mun ce mashi in ka je ga mutane an anzirin nasa, ka yi ma mutane gargaɗi, ma'ana alkafirina bil azabi, kai masu gargaɗi in fa mutum bai imani ba to akwai azaba idan alkiyama ta tsayu. Wa bashirin lazina amanu, kuma kai bushara ga waɗanda suka yi imani da Allah, anna lahum qadama sidikin, suna da diddige na gaskiya. Bari in yi direct translation. Suna da qadamu sidikin, diddige na gaskiya, inda rabbihim, a gurin ubangijinsu. Me ake nufi da diddige na gaskiya? Ai ajaran hasanan, ma'ana lada mai girma, bima qaddamuhu min al'amali, saboda abin da suka gabatar da shi na ayyuka. Ai qadaman sabitan, ma'ana dudduge tsayayye tabbatacce, li'annahu haqqun tadma'innu bihi alqulub, domin ita gaskiya ita ce abin da zukata take natsuwa da shi. Duk abin da ba gaskiya ba, al'ithmu ma haka fi nafsika, abin da yake gaskiya, abin da yake ba gaskiya ba, saɓan Allah shine yake taraddudi a cikin zuciyarka, shi yake maka ƙaiƙayi. Amma abin da yake na gaskiya to natsar da kai yake, duk inda kake baka da damuwa. Idan da mutum zai je ya tsaya a wani gurin da bai dace ya tsaya ba, yana wani abu, to yana ganin yaro ƙarami wanda bai iya dukan shi, bai iya zage shi, sai ya tsorata, saboda ba kan gaskiya yake ba. Amma duk inda kake, in akan gaskiyarka kake, sai ka ji baka ɗarɗar. Saboda haka wancan sahabi da ya zo ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulallahi, kulli fil Islami ƙaulan la as'alu anhu ahadan ghairaka. Ya Rasulallahi, gaya mun wata ƙwayar magana ɗaya tallin tal wacce ba zan sake tambayar kowa ita ba in ba kai ba. Manzon Allah ya ce mashi, qul amantu billah thumma istaqim. Ka ce na yi imani da Allah, kuma in ka faɗi wannan kalmar ka tsaya tsayin daka, ka tsare wannan kalmar, ba gudu ba ja da baya. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mana suna da lada wanda yake tabbatacce. Ƙalal kafiruna, sai su kafirai suka ce, inna hazan nabi, lallai haƙiƙa wannan annabi, bi ma'ana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la sahirun mubin, mai sihiri ne kuma mai bayyanannen sihiri, ma'ana gwani ne.
Kaga ɗabi'ar kafirai, wal musharu ilaiha alquran. Wani lokaci su ce ma Alqur'ani sihiri, wani lokaci su ce ma Annabi sahir, wani lokaci su ce mai mahaukaci, wani lokaci su ce mai mawaki, haka dai. Qalu anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sahirun, su ce mashi sahir ne, wa anil qur'ani innahu sihirun, wani lokaci su ce ma Alqur'ani sihiri. Fa'alamu zalika mukabira, duk wa'innan maganganu da suke faɗi girman kai ne, wa inadan, da tsaurin kai, wa hasadan, da ainihin hasada ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna kira gare mu baki ɗaya, ya al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu yi riko da littafin nan na Alƙur'ani. Babu shakka in mun yi riko da shi ba za mu ɓace ba. Duk wannan ruɗin da muka shiga da abubuwan nan da yake ta faruwa a wannan ƙasa tamu mai albarka, idan musulmi muka dawo gaba ɗaya muka yi riko da Alƙur'ani mai girma da ɗaukaka, wallahi za mu zauna lafiya kuma ba za mu samu damuwa ba. Domin Allah ya ce, inna hazal qur'ana yahdi lillati
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Na'am.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce, inna hazal qur'an, lalle haƙiƙa kaga wannan Alƙur'ani mai girma, yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa zuwa ga abin da yafi zama daidai wa daida. Wa yubashshiral mu'minina
الذين يعملون الصالحات.
Yana bushara ga muminai waɗanda suka yi imani da Allah suka aikata aiki na ƙwarai. Mai Allah ya masu alkawari?
أن لهم أجرا كبيرا.
Cewa anna lahum ajaran Kabira, suna da wani irin lada wanda yake mai girma.
كبيرا.
Ya ku ‘yan uwanmu Fulani da ke cikin dazuzzuka, ya ku jikokin Shehu Usman Ɗan Fodiyo, ya ku waɗanda kuka fito daga cikin tsarkakakkiyar ƙabila, Bafulatani mutum ne wanda yake mai basira. Idan ya dukufa karatun Alƙur'ani sai ya zama ƙwararre, in ya dukufa karatun boko sai ya zama ƙwararre, duk abin da ya koya na alkhairi to sai ya zama ƙwararre a kan shi. Ya za ku yadda wasu mutane su zo su haɗa kai da ku, su jingina da ku, su ɓata maku suna, su ɓata ma ƙabilar ku suna, su ɓata ma Shehu Usman Ɗan Fodiyo suna, su ɓata wa addinin Musulunci suna, su ɓata wa Arewa suna, su ɓata wa Hausa Fulani suna? Duk da wannan kalma Hausa Fulani ai an ƙirƙire ta ne daman don a tsuke mu guri ɗaya, a nuna kamar addinin namu ne, banda Yarabawa, banda Ibo, banda kaza. To duk an yi wannan ne don a gurɓata zamantakewanmu. Saboda haka ina kira zuwa gare ku, don Allah, don girman Allah, ku ji tsoron Allah, ku fita daga yanayin da kuke ciki, ku dawo cikin gari, mu haɗu mu da ku mu ci gaba da bauta ma Allah. Ku shiga makarantu na zamani, ku shiga makarantu na addinin Musulunci don samun ɗaukaka da girma. Muna fata Allah ya sa ku gane abin da muke nufi. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Nan za mu dakata. Abin da Allah ya ba mu iko muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan abin. Abin da muka yi kuskure, muna roƙon Allah ya yafe mana. Na'am. A ya zauna, ku ba shi abin zama. Ba wata kujerar ne a nan baya? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A zauna kan shi ke.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Min getta modibbo o noddoɓe en. On nana de wato bandiraaɓe am Hulɓe, moɓgal Hulɓe, on keetino on nana wato ere ko modibbo o noddata en e dow maajum.
Ga Allah dai no on andiri Hulɓe ɓe co'o dow laawol maɓɓe. Na non on andiri Fulɓe ba. Hulɓe wato un yimɓe wato famtuɓe, tefooɓe wato ilmu, kuutira e ilmu ɗum. En ngoodi wato tiggal teggungal. Ndonen wato mama me'en mo un wi'ata Shehu Usman Dan Fodiyo, e minyiraawo maako Sheikh Abdullahi Gondu, e ɓiɓɓe maɓɓe, e ɓiɗɗo maako mo wi'ata Muhammadu Bello. O noddi ɓe, o holli ɓe wato ere ko on jogoto, kala jogiiɗo ɗum fuu, to wato e ɗo ɓaawo lesdi dey yi'ata ko yiɗa. Kala tokkuɗo laawol fuu yi'ata wato ko metti. Hande ɗum laatake wato un nanga Hulɓe, un yaha un tawa ɓe e sangere maɓɓe. On tawa Hulɓe e nder sangere maɓɓe, e caka jawdi maɓɓe. Ɓe laato ɓe ngala to ɓe kuuci jooni. Use dey Hulɓe. Tokkuɗo ni ni fuu, jooni an e Pullo, mo un yi'ata wato no un yiiruma un yi'i diina Islaama. Amma ngarta wato an tarto wato ɗatal. To un wari taɓɓoɗa tagu, piya ɗum, ada ɗum wato njara ɗum nder ladde, mbi'a a raɓɓita ceede. Sabo e non, mala e nodda en, e wi'a dey, to on majju. Co'itoye dow laawol. Co'ite dow laawol mooɗon ngol ɗum andiri on. Tefki jande, tefki jawdi, demal, hanjum andiri wato Hulɓe. Sabo e non, ko da a nattino nder ɓe yimɓe ɓe wato ɓe wi'ata jooni e nder ladde, e ɓe nanga yimɓe, to war wurtoya, wala ko heɓatama. Tani a wari, sey tuuba, tuuba, tuubangu moƴƴungo. Joomiraawo ceniiɗo wi'i en, "Innama tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a."
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت، حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Joomiraawo ceniiɗo wi'i en, yaa nuɗɗinɓe nder diina Islaama. Innama tawbatu ala Allahi, tuubungo moƴƴungo e waji Joomiraawo, e ngo ɗon to yimɓe gaɗooɓe kuuɗe mettuɗe ɗe mbooɗaa, sey un waazinini ɓe, un holli ɓe laawol moƴƴungol, sey ɓe co'oyi, ɓe ngarti dow ɗatal wato moƴƴungal, ɓen ɗon Allah jaɓay tuubo maɓɓe. Ɓe laato Allah wagga ɗum ton wato gaasa ɗum waɗi ndenno, ɗum laato kama ɗo o waɗaayi ɗum. Amma wa laysat tawbatu lilladhina ya'maluna sayyi'at. Tuubo ngo moƴƴungo ngo wala e nder yimɓe wato laatiiɓe ɓe ngaɗa kuuɗe wato mettuɗe, ɓe tuubaayi hatta idha hadara ahaduhumul mautu, sey de mayde warani woɓɓe, wato warani ɓe. Ɓe fuu ɓe ngi'i dalle jooni kam mayde nden un nangi ɓe. Ɓe kuma raa are ɗe un nangiri ɓe ɗen. E njayri wato ɓe laatake wato lalle Ɓe wala no ɓe ngurtina wato ko'e maɓɓe. Sey ɓe mbi'a to joni kam min tuubi. Fa ulaika yatubu, ɓen ɗon ɓe wala tuuba e sa'ire nde. Sabo e non Hulɓe, wallahi o modibbo wato o giɗo meɗen, o giɗo Hulɓe. Joni e ɗe ere ɗe ɗaɗe wato kuuɗe ɗen watta ɗen, ɓe taɓɓotoɓe dow ɗate ɗe, yon heɓa Yarabanko e nder maɓɓe, yon heɓa Ibo en e nder maɓɓe, yon heɓa Hausanko e nder maɓɓe, yon heɓa Sirte e nder maɓɓe. Amma hande wala inde wato wurtinde e nder aduna, e nder duniya wato sey Hulɓe kawai. Hamɓe wato um wi'ata, hamɓe lalli, hamɓe inde maɓɓe wurti. To tanayi on co'oy ba dow laawol, wallahi on geddi duniya e lahira. Ɗo duniya on nanta belɗum, lahira kuma sey ko ɓuri ɗum. Sabo e non, to on nani, on ketinake, on paami ko on wi'ata on, on kisi. To bo on paamayi, ko bo on nani ɗum, on tokkayi ko modibbo wi'i on, ko Allah wi'i on, ko lilaaɗo Joomiraawo wi'i on, to non kam wato on majji majjere wato woɗɗunde. Allah hisni en, Allah barkiɗin wato modibbo ko o wi'i en, Allah rokku mbarjaari e nder deftere maako. Ngo'al mabgal ngal Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah barkiɗin ɓe daga dow har les, daga wato national wari wato state, local government, har zuwa wato unguwaji meɗen. Allah barkiɗin wato ardiɓe en, Allah rokku en wato carel ngel tokketen ɓe. Ko ɓe mbi'i en kutiren ɗum, ko ɓe mbi'i tokken ɗum, pamten ɗum, keɓten ɗum, kutiren e majum. Mi daroto e ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mu karanta Fatiha da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.